Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na jaridunmu na mako daga Tripoli, babban birnin ƙasar Libya. Kafin mu shiga cikin shirin, kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma ku yi liking. To, yau dai za mu fara da jaridar 'Yan Sa Ido. Jaridar 'Yan Sa Ido ta rawaito cewa a sati 2 da ya gabata ne wasu sanye da kayan sarki suka isa wato gida, wani gida da ke Inzara, gida da ake kira da sunan Gidan Yawa. Wannan gida yana ɗauke da 'yan Nijar wanda ba su da adadi. Wannan masu kayan sarki sun ma gidan ƙawanya, inda suka kwaci wayoyi da kuɗaɗen jama'a, sannan kuma suka kwashi kayayyaki, inda suka ringa ci da samun mazauna gidan. Sai ka firigo cike da masharub da kayan sha da kayan makulashe, su sa ka ɗauka ka ɗora a mota, inda dai suka ma mutane tatas, suka kwashe duk wani abu mai mahimmanci a wannan gida. Jaridar ta 'Yan Sa Ido ta zanta da wasu wanda suke zaune a cikin gida, inda suka tabbatar mata da cewa a hakikanin gaskiya wannan abu ya tabbata kuma an yi shi, sannan kuma wannan mutane sun kwashi kudade makudai wanda ba a san iya adadinsu ba, domin kuwa shi gidan ya tara jama'a ne, sannan kuma mutane suna da abubuwa ayyuka daban-daban, 'yan poste, 'yan kamisho da sauran 'yan kasuwa. Sannan kuma sun kara mana da cewa har yanzu dai ba a bi baya ba domin a san abin da ake ciki, domin kuwa ba fa karamar asara suka tafka ba, domin kuwa in ana maganan kuɗaɗen da aka kwasa za su kai kimanin kusan miliyan 20. To, sai mu ce Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, kuma Allah ya kare gaba. Gaskiya abin da bai daɗi ba. To madalla. To kaji, sai ka ji abin da yake faruwa. To shikenan, Allah da ya kyauta mana. Sannan misali kuma jaridar 'Yan Sa Ido. Jaridar 'Yan Sa Ido ta karo da wani labarin ta, inda ta ce wani bawan Allah mazaunin Misrata ya fito a YouTube yana wasu kalamai wanda ba su dace ba. Wannan bawan Allah ya zo yana kalamai, kalaman da yake cewa idan mutum ya mutu a nan Libya, wai ba a binne shi sai an biya 2,000 na dinar. Alhali kuwa wannan zance ba haka yake ba. A dalilin haka ne jaridar 'Yan Sa Ido ta ja hankalin 'yan Nijar mazauna Libya, take ce musu ya kamata mutane su san abin da suke faɗa, kuma mutum ya daina faɗa abin da bai san kan gadon shi ba. Idan baka san gari ba, ya kamata ka tambaya. Nan ta ƙara da cewa mutane su yi hattara kada bakunan su ya kai su ya boro su, domin kuwa tuni aka yi nisa a bincike akan wannan bawan Allah, domin kuwa dole zai fuskanci shari'a, domin irin wannan abu abu ne da yake bata sunan ƙasa da kuma bata sunan ofishin jakadancin Jamhuriyar Nijar da ke nan Tripoli, babban birnin ƙasar Libya. To, Allah ya kyauta. To, kaji fa, a kaji fa. Kai jama'a, kana taka Allah na tashi. Kaji kuma wani inda ya kullu. Kawai mutane su girgiri abu, su girgiri zance. Eh, kawai dai su dai su faɗa. To, Allah ya kiyaye. Sannan za mu tsallaka jaridar 'Yan Agyara. Jaridar 'Yan Agyara ta rubuto cewa a hakikanin gaskiya abin da matasa 'yan Nijar suka yi a babbar sallar layya da ta gabata, gaskiya kwata-kwata bai yi kyau ba ko kuma bai daɗi ba, domin kuwa inda aka ringa nuno matasa wanda ba su da adadi a wani wuri da ake cewa Maidan Shuhada, inda suka yi dafifi, suke raye-raye, suke kaɗe-kaɗe, suke tsalle-tsalle, wanda a hakikanin gaskiya abin ya zo sama a 'yan ƙasar Libya rai, kuma tuni suka ringa wasu zantuttuka wanda ba su da daɗi, wanda a hakikanin gaskiya jarida 'Yan Agyara ita da kanta ta ce bata ji daɗin wannan lamari ba, domin kuwa ya kamata matasan nan su gane da cewa fa nan da suka zo ba ƙasarsu ba ce, kuma nema suka zo. Ya kamata ce su san irin zaman da suke a ƙasar da ba tasu ba, su kiyaye doka kuma su bi irin dokokin da aka kafa a wannan ƙasa. Abin da 'yan ƙasar ba sa yi, bai kamata ba wani bako ya zo ya ce zai yi shi. Wannan shine gargaɗin da 'yan jarida 'Yan Agyara ta yi. To kai, in ka ji wannan sai ka kai Gaskiya dai al'amarin dai ba a cewa komai. Ƙasar nan to Allah dai kyauta. To bari mu leƙa jarida 'Yan Sa Ido har yanzu dai. Jarida 'Yan Sa Ido ta rawaito cewa har yanzu dai dokar hana fita tana nan tana aiki, a yayin da kuma mutane suke ci gaba da kokawa. Gashi babu aiki, babu kuɗi, ga zahi, ga cire wuta, abin da sai a hankali. Haka dai za ka ji dai mutane ta faɗa suna cewa Libya dai bana sai godiya. A Libya bana sai a hankali, haka dai suke cewa. To Allah ya kyauta kuma Allah ya kawo sauƙi. To kai kai. Ka ji wannan in ya ce wannan, wannan sai ya ce wannan. Haba malam. A haba malam. Kana jin dai abubuwa ga su nan dai kala kala dai sai tafiya suke. To madalla. Idan muka leƙa jarida 'Yan Gulma, jarida 'Yan Gulma ta rawaito cewa, ta gulmato cewa har yanzu dai al'amarin ƙungiyar nan ta 'yan Nijar mazauna Libya, abin yana nan sai tafiya hawainiya yake. Ba a san ba dai inda ta dosa, har yanzu dai ba a san ba me ake ciki. Inda har yanzu dai ƙofar ofishin dai a rufe take. Ba a buɗe ba domin a san halin da ake ciki. Jarida 'Yan Gulman ta ce al'amarin dai yana nan yana tafiyar hawainiya. Yana nan yana rarrahe, ba a san ba me za a ce. Sai dai a zara ido. Kuma komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. To kai kaji, kaji malam, kaji malam jarida 'Yan Gulma abin da take faɗi ko? To gaskiya dai abin da kaji dai kace nan kace nan ta. Malam, abin da sai a hankali. Kowa dai da abin da yake faɗi. To madalla. Idan muka leƙa jarida 'Yan Agyara, jarida 'Yan Agyara dai dasa ta ayar tambaya ta yi. Take cewa dai shin su wannan mutane wai menene nufinsu? Suna za su buɗe ofishin nan ko kuma dai a kurun haka suke so a yi tafiya dai ba uwa ba riba? To kaji, kaji kuma jarida 'Yan Agyara abin da ta ce ko? To Allah kyauta mana, Allah kyauta mana. To yanzu idan muka leƙa jarida 'Yan Kamisho, jarida 'Yan Kamisho ita kuma ta rawaito cewa 'yan kamisho suna nan sun yi zuru-zuru, suna nan sun yi kuru-kuru, ba su san ba dai abin dai inda ya dosa. Domin kuwa sun fara ganin alamun cewa 'yan kamishon da suka duro ta katanga dole fa yanzu za su daina aikin su. 'Yan kamishon jirgi ciki ya ɗori ruwa, inda kuwa wanda duk dama kamishon shiga shi yayi ba tare da aikin shi ne ba, dole ne yanzu fa kuma sai ya sani na yi. Domin kuwa babu shafshaf, babu cancalimbo, babu kuma ɓantale ɗora. To kaji fa, kaji malam, kaji malam abin da jaridar 'yan kamisho jirgi ta ce. To madalla. Idan muka leƙa jaridar 'Yan Sa Ido, jaridar 'Yan Sa Ido ta rubuto a saman fejin ta na farko, inda ta ce dai 'yan sandika dai sun zura ido, kuma sun gargaɗi mutane, sun gargaɗi 'yan kamisho da su yi hankali. Domin kuwa yanzu fa babu sani babu sabo. Wanda dai ya yi ba daidai ba, shari'a za ta yi aiki a kan shi. Haka dai jarida 'Yan Sandika take ci gaba da faɗi. Domin kuwa yanzu duk mutumin da aka kama da laifin juya takarda ko kuma na wani laifi dai da ya shafi dai harkan balaguro, to tabbas zai fuskanci shari'a kuma babu sassauci. To kaji malam, kaji masu aiki da cikawa. Malam, kaji masu aiki da cikawa. Sandika babu wasa, babu wasa, yanzu ba da gaske suke. Eh, an ka zauna lafiya kanka, in kuma ka ɗauko ma kanka magana kanka, kaji dai. Eh, to ba wani na faɗi ba. Yawa, jarida ce ta faɗi haka. To ka kare. Jarida 'Yan Gutsuri Tsoma suka, jarida 'Yan Gutsuri Tsoma sun gutsuro mana cewa yanzu dai a haliyan dai a zaman da ake, kamfanin jirgi guda ne wanda yake aiki. Sauran kamfanonin shiru kake ji, babu ɗuriyar su, domin kuwa babu labarin su, ba a san ba ina suka dosa ko kuma me suke ciki. To kai kaji, kaji kuma Ta 'yan gutsuri tsoma, ka ji abin da take faɗi malam. A to, ya za a ce? A ya za a ce? To kai. Jaridar 'yan leƙe-leƙe kwa, jaridar 'yan leƙe-leƙe ta leƙo cewa a yau ne aka yi sallah 3 ga watan Ut, sallah da shan itace a jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar Nijar sallar ta gudana cikin kwanciyar hankali da lumana. Sannan kuma shugaban ƙasar Nijar ɗin Bazoum Muhammad ya yi jawabi a birnin Damagaram, inda ya yi jawabi ga 'yan ƙasa, kuma jawabin nashi ya ratsa zuciyoyin 'yan ƙasa sosai, inda al'umma suke son barka. To kaji fa, kaji jarida 'yan leƙe-leƙe, kaji abin da labarin ta leƙo mana ba. Kaji labarin ta leƙo mana. To kaji abubuwan da ba a ci komai. To madalla jama'a. Daga nan za mu ce muku mun zo ƙarshen jaridun namu, sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da sababbin shirye-shiryen jaridunmu insha Allahu. Daga nan gidan TV 'yan Nijar YouTube channel muke ce muku mu huta lafiya.